Amma ya fito ya rantsuwa ya ce shi ba, sannan ya ci. To kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, a gwada a gani in kun sun isa, ɗan takara ya fito ya ce shi ɗan izala ne, ƙuri'a ɗan izala kawai yake so a Kano. In sun haifi su sa wani ya fito yi wannan. Kuma bari mu shaida ƴan uwa, akwai wani da ya fito ya yi barazana cewa su suke da masallatai, su suke da juma'a, su suke da waye, su suke da waye. Kun ga wannan? Mu lura mu ankare da shi. Wani samtin barista ake ce masa ko? Mu lura mu ankare da shi. Duk ɗan takarar da kuka ga yana bayansa, to ya ja masa. An lura? Mu lura, tunda ya ce suna da ajanda wanda zai taimake su ko? To mu lura, duk ɗan takarar da muka gan shi da wannan, ai shi ya zama annoba. Mun ji 'yan siyasa ya bansa kakansa kai yadda yana cikin wanda suka yi sallar Shehu Ibrahim, ina kuke? So wannan dai shine saƙon da zan ba da. Yayi tsaho, ban so ya tsawo ba, ayi afuwa. Allah ya maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah.
Abbas Sadaukin Taiba, Allah ta'ala ya sa da alkhairi. Lallai musamman wannan kalma ta ƙarshe da Mala Abbas ya yi amfani da wannan zama ya tunasar da mu yan uwa. Wannan fa abin da ake magana a kai shi ake cewa bakin rai bakin fama. Wani maƙiyin manzon Allah yana so ya samu dama ya ruguje gidajen shehunanka da masallatanku da zawiyoyinku, don abin da yake kirazan wa'annan mutanen na ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wani gida da tambarin la ilaha illallah nan yake tashi, wallahi so suke sai sun binne shi. To babu wani mahaluki da ya isa 'yan siyasa ya fito mu goya masa baya akan irin wannan, da izinin Allah bai isa ya kai ba. Dan haka matasa ku kula da kyau. Idan kuma mutum ya kuskura ya ba su wata dama, ko da ta posting ɗinsu ne a shafinsa ko kai forwarding, to wallahi ran alkiyama sai Allah ya tsayar da kai. Allah ya kiyaye mu. Akwai Sharif Ahmad Muqaddam, shi ma za mu so mu ji kalmomi daga bakinsa. Maulana Khalifa Tijjani ya yi masa wani take wanda ni ma ina ƙarawa. Wallahi al'azimi muna alfahari da Sharif. Muna so Allah ta'ala ya ta ƙara damammaki fiye da waɗanda ake da su. Na'am. Haka fa barewa ba za ta gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Haka yake. Allah ya ƙara shi lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙaro haske. Kuma wannan ina gaya matasa a ƙara zabura. In dai an riƙe carbin nan da kyau, to haske yana nan yana zuwa. A ci gaba da jan carbi ana duba littafi, Allah zai yi fatai. Allah ya lamunce albarkan manzon Allah. Sharif, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. رب بجاه أحمد وأحمد ألل لهذا العبد كل جلبة. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman manyan malamai da muke tare da su a wannan bigire, musamman babanmu Khalifa Sheikh Tijjani, Allah ya ƙara mai lafiya, da Sayyidi Malam Ibrahim, jagoran makaranta, jagoran maulidi, Allah ya taimake shi ya ƙara mai lafiya, da sauran dukkan malamai da muke tare da su, da ɗan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkanin ‘yan uwa sun sani cewa muna zamani mai haɗari ƙwarai, zamanin da aka zara takobi na raba bayi da Annabi Muhammadu. Babu abin da muke da shi wanda ya kai Annabi Muhammadu, amma ƙoƙari ake a wannan lokacin a raba mu da Annabi Muhammadu da da'awar tauhidi.
Bayan ba inda Allah subhanahu wata'ala ya taɓa raba zatinsa da Annabi Muhammadu. Ba yadda za a yi mutum ya zo shiga musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya tsaya iya nan sai ka ce ya shiga musulunci. Dole sai ya ƙara da wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah ya haɗa sunansa da na Annabi Muhammadu a gu wajen 50, a gu wajen 50. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in lam taf'alu fazanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah subhanahu wata'ala ya ce tilka hududullah wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wa man yatawalla Allah wa rasulahu ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi. Da ayoyi masu yawa wanda Allah subhanahu wata'ala yake haɗa zatinsa da Annabi Muhammadu. Amma a wannan lokacin ƙoƙari ake a nuna mana raba Allah da Annabi Muhammadu shine tauhidi. To ba ma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa zatinsa da na Annabi a wato adafi ba, za mu ga wani wajen damiri Allah yake haɗewa, sai ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Idan ni da kai ne a larabci haka za a ce an yurduhu ma, amma sai Allah ya ce an yurduhu. Kaga mai ƙoƙarin rabawa da sunan tauhidi sai ya zo ya raba wannan damirin, ya gyara ayar ya ce a kamata ya a ce an yurduhu ma. Sannan idan muka gani za mu ga abu za a yi wa Annabi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce shi aka yi wa. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Kadai wanda suka yi ma mubaya'a Allah suka yi wa. Da an tsaya iya nan abu ne mai sauƙi, za a iya tawili. A gaba sai ya ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah ne saman hannunsu, hannun zati ne saman hannunsu. An ce fa innal ladzina yubayi'unaka, kai aka yi wa taffafa, kuma an ce inna ma yubayi'una Allah, aka kuma ƙara cewa yadullahi fawqa aidihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jifa, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullah, ba kai jifa ba, lokacin da kai jifa Allah ne ya jifa. Yanzu wani sai ya zo nan ma ya ƙara raba mana. An kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara, Allah subhanahu wataala ya ce shi aka kai wa, ba Annabi aka kai wa ba. Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila ragun Annabi Muhammad. Allah ya ce gunsa aka je. Wa man yani ila Allah, ila Allah, sannan wa rasuli, gun Annabi fa aka tafi asali. To yanzu mutum sai ya zo ya ce mana nan a duk waɗannan ayoyin su ma da ifai ne, a canja su. Ina tabbatar ma wannan banda Alƙur'ani ne, mutanen nan da tuni Albani ya ji wani ayoyin na a cikin Silsilatul Ahadith da ifa, ya ce hadisai ne da ifai, saboda su da hadisin da zai nuna girman Annabi Muhammadu za su ce wannan hadisin bai inganta ba. In ya sauke Annabi ko za su ce wannan hadisin ya inganta, dole a yi aiki da shi. Wanda ya ce ba hadisi ba ne yana yaƙi da sunna, saboda su gaba ɗaya a zuciyarsu ba ganin girman Annabi Muhammadu, ba ganin girman Annabi Muhammadu, ba soyayya Annabi Muhammadu. Mu kuma abin da Allah subhanahu wata'ala da Annabi suka nuna mana shine girmama Annabi Muhammadu shine addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya Rasulullah, mun aiko ka dan ka zamo mai shaida, dan ka zamo mai bushara, dan ka zamo mai gargaɗi. Kamar tambaya aka yi Allah saboda me, sai ya ce don ku yi imani da Allah, ba iya da Allah ba, sai ya ce wa rasulihi, da manzan Allah. To in kai wannan ma kawai imanin naka bai cika ba, dole ne sai wato azziruhu, ku yi ta kambama Annabi Muhammadu, wato waqiruhu, ku yi ta ganin girman Annabi Muhammadu, sannan wato sabbihu bukratan wa asila, ku yi wa Allah tasbihi safa da yamma. Kaga kenan ganin girman Annabi Muhammad yana gaba da ibada. Amma a wannan lokacin sai ka samu mutum yana ganin cewa wai tauhidi ne ya yi wa Annabi rashin kunya.
Tauhidi ne ya soke girman Annabi Muhammadu, wanda wannan mun san ba komai ba ne face sunnar Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira ne ya zo ya kalla Annabi Muhammad ya ce ya adalci. Tun daga nan Allah subhanahu wata'ala ya kore shi. Kuma saboda Annabi ya nuna mana cewa waɗannan mutanen tare suke da Zulkhuwaisira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ƴaƴan Zulkhuwaisira da siffofinsu. Ya ce ya wa adukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku yana wulaƙanta sallarsa tare da tasu, wasu yamahu ma'a siyamihim, da azuminsa tare da nasu. Kaga kenan abin da ake nuna mana, duk ibadarka in baka ganin girman Annabi Muhammad a banza take. Shi yasa iyayen gidanmu suka ce duk abin da yake na girma ka raba wa Annabi Muhammadu, in dai baka ce wa Annabi Muhammadu Allah ko dan Allah ba. Al-Imam al-Busi ya ce da amad da atuwan nasara fi nabiyihim wa kun bi ma shi'ta madan fi wa takmi wa sub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wa sub ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yurib an munatiqun bi fami. Maulan Musho Ibrahim ya ce idza zukira al-mukhtar wa hannati ra'ati litazyini madihin duna an umila al-fikra li'anna Rasulallahi madhun wa ruhu fa qul fi ma qad shi'ta la taktashil kufra idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil idra. Shehu ya ce in ka ce wa Annabi Muhammadu bawan Allah, shugaban bayan Allah, duk abin da ka ga dama na girma ka raba wa Annabi Muhammadu, kakka ji tsoron a ce ma kafiri ko a ce ka wuce gona da iri. Saboda haka ƴan uwa mu sani cewa ba wani haɗa kai da za mu da makiya Annabi Muhammadu. In kana so mu haɗa kai da kai, mu ganka tare da Annabi Muhammadu. Dalilin zaman mu da mutum, mu gan shi da Annabi Muhammadu. Duk wanda baya tare da Annabi Muhammadu, ba ma tare da shi. Ba yadda za a yi ku goyi bayan ɗan ƙungiyar ku da yawa Annabi rashin kunya, kuma yau saboda kuna da maslaha ku ce wai mu zo mu haɗa kai da ku mu yaƙi wani. Ai mu ku ne abokan yaƙin mu, saboda haka ku ne za mu yaƙa. Ba wani wanda muke da shi a duwi kamar ku. Ko Kirista, ko Kirista, ko Kirista ba za mu haɗa kai da ku mu yaƙe shi ba, balle wanda yake amsa la ilaha illallah. Abin da yake gaban mu shine girmama Annabi Muhammadu da san Annabi Muhammadu. Saboda haka in aka gan mu tare da kai, Annabi Muhammadu kake so, Annabi Muhammadu kake girmamawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, wannan shine Sharif Ahmad Muqaddam. Cikin taimakon Allah, kamar yadda aka faɗa, ƙarfe 10 za a tashi daga wannan zama. Insha Allah yanzu abin da ya rage mana shine addu'a. Na san akwai 'yan kalmomi da maulanmu mai sunan Shai zai yi, sai yi mana addu'a, sai a tashi da izinin Allah. Akwai wata muhimmiyar magana da ya kamata 'yan uwa a kula da ita a cikin maganganun Sharif, muhimmiya ce. Wallahi al'azim, wannan ruhaniyar da ta fito daga bakinsa ita ce aƙidar duk wani Muhammadi. Kada ka taɓa kuskura wani mutum baya ganin darajar manzon Allah ka ce wai za ka haɗa rumfa da shi. Ai an sha mun warki, ba mahalukin da ya isa wallahi, ko a ina yake. Allah ya bar mu da Annabi da masoya manzon Allah. Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah. Da haka yan uwa, da Allah a yi haƙuri, kamar yadda aka sanar ba za a wuce ƙarfe 10 a wannan zama ba. To amma saboda shehi ya ɗan bibbiyo wasu gurare, to amma za mu ba shi minti 5 gaba ɗaya da addu'ar da kalmomin da zai. ‘Yan uwa a yi haƙuri, minti 5 zai haɗa ya jefa mana kalma, ya rufe mana taron da addu'a. Akan wakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manyan malamai, ‘yan uwana masoya baki ɗaya da ake wannan guri namu mai albarka, ne mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa godewa Allah da yake ta nuna mana girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama yayi alƙawari, Ubangiji ya ce wa rafa'ana laka zikraka, mun daga ambatanka.
Mai ishiriniya yana cewa a hasidahu mut inna aishaka ankadu. Me wa manzo Allah hasada, to ka mutu ma kawai, saboda rayuwarka gurɓatacciya ce. To wannan baiti na mai ishiriniya ba lokacin da yake bayyana kuru-kuru irin wannan lokacin. Gashi an samu wasu karnuka wanda suke masu bararren imani sun takalo wata magana, sai wannan magana ta daɗa sa ma maulidin manzon Allah ya yi bozo. Dan yanzu mun je ƙauyuka, mun je gurare a wannan sati, wuraren ma da ba sa maulidi sun kafa yin maulidi saboda a ceto jama'a daga irin waɗannan maganganu da ake ta faɗa, a wayewa da mutane kai. Wannan kaɗai ya isa ka san karamar ko mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna gode wa Allah ya ban mu a wannan tafarki, muna roƙonsa ya kashe mu a wannan tafarki wanda soyayya, kamar yadda Malam Abbas yake faɗa, soyayyar manzo Allah ita ce ruhin addini. Mahabbatuhu dinun zaka wa khaliqatu, haka Alfazazi ce. Gausi kuma Shehu Ibrahim yake cewa mahabbatuhu ruhul qulubi wa rahatun min alhammi wal ahzani. Shi soyayyar manzon Allah ita ce ruhin zuciya, ita ce kuma hutu daga dukkan wasu bakan ciki. Sai ce maka kai wal hubbu mutarab, ka sani soyayyar manzon Allah dole ce. So Allah ya mana baiwata ba kaɗan ba, mun gode ma. Wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis. Kuma duk da za ta karu ya kamata a ga mutum yana yawan zuwa. To gurin maulidi gurin karuwar ta ce. Na sha cewa zancen bana ma wai amsa hujjar maulidi ya shige. Me yasa kuke maulidi? A'a, duk sanda aka yi muna samun karuwar san manzon Allah. Wannan kaɗai ya isa. Duk sanda aka yi sai an ji daɗi, sai an faɗi. Domin shi annabi duk abin da aka faɗa nasa ƙara ma san sa yake. Duk abin da aka faɗa, shi sa shi Ibrahim yake cewa wa sahalun sana'ul Mustafa fadiba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrifu. Yace yaban annabi abu ne mai sauƙi. Kama an tambaye Shehu, "Shehu, me yasa kace haka?" Sai ce wa af'aluhu wa diba'uhu tubdi sana wa tu'arrifu. Da ɗabi'o'insa da ayyukansa su suke bayyana ma yaban. Duk sanda kace ƙala Rasulullahi, to ka sukun ne ka je abin da za a ce ya ce yabansa ne, domin kalma ce mai kyau. Duk sanda aka ce fa'ala Rasulullahi, ka ji me ya aikata, abu ne mai kyau. Man zallazi ma sa aqat wa man lahul husna faqat Muhammadul hadi allazi alaihi Jibril habat. Waye wanda babu komai a cikas na cikas tare da shi sai manzon Allah, wanda komai nasa mai kyau ne. Shi yasa da ka faɗe shi to yabansa kai, in ka faɗi maganarsa yabansa kai, in ka faɗi aikinsa yabansa ake. Shine ma'anar Muhammadu, abin yabo, kuma yabansa shi ke ƙara wa ruhi haske. Wanda haka muna gode wa Allah da yanzu na wajen maulidi nake ba da kisar ba magujan nan da ya shekara 130 yana saɓawa Allah. Ya zama ɗan tawayen Annabi Musa. Duk abin da Annabi Musa ya ce baya yi, ya sha giya, ya yi zina, ya yi menene. Saboda haka yana mutuwa ko gaya wa Annabi Musa ba ba. Sai da Annabi Musa ya je munajiya ce gurin Allah, ya gama zai juya, sai Allah ya ce, "Ya Musa, je ka, akwai wani yardajjen bawa na ya mutu, ko gaya ma ba a yi ba, an jefar da shi, ka ɗauko shi kai mawa wanka, kai masa sallah." Yaje ina bincika waye ya mutu, sai aka ce ai wannan mutumin ne. Ina aka je ya ɗauko shi, aka taimaka mar ya wanke shi, isa mallaka ba ne ya masalla. Shi za ka yi wa sallar? Ya ce Allah ne ce na yi. Sai bayan ya gama ya kuma zuwa yana munajati da Allah, tare da Allah ya san ya yi, ya ce, "Ya Musa, ka yi abin da na ce ka yi?" Ya ce, "Ubangiji, na aikata." "To ka san dalilin da na sa ka yi haka?" Sai ce a. Ya ce to yana buɗe takardun Attaura sai ya rinka ganin sunayen annabin ƙarshe, shine manzon Allah. Duk inda ya ga sunan sai ya shafa, sai ya shafa fuskarsa. An ce ba Muhammadu ba ne ma, Munhamin na ne. Munhamin na yana daga sunayen manzon Allah a littattafan baya. Amma tare da haka, saboda sunan annabi ne, shafar da irin kai ina shafa, Allah ya ce shi yayi ya burge ni, na yafe masa kuma na sa shi daga cikin bayi.
To sunansa ma fa girmama shi ake. Sunansa, ballantana a zo kan sahabbai, ballantana a zo kan iyaye. Shi sa wanda ya fi ka girmama shi, to ya fi ka a gurin Allah. Azimhu juhudaka lan takuna maluma. Haka na bahani ya ce, ka girmama manzon Allah iya girmamawa, ba za a zarge ka ba. Kadai ka ce dan Allah ne, wanda kuma ba ma wannan hanyar. Duk inda aka yi, ina nan Abdullahi ne. Allah ya kara masa daraja. Allah ya sa mu zama masoyansa na hakika. Wannan makaranta ta Malam Ibrahim namu, Allah ya kara mata haske. Muna ina tana daga cikin makarantar da muke alfahari da ita. Duk sanda zan zo ina faɗa, makaranta ce da ake samun soyayyar manzon Allah. Za ka je makarantu a sha ladabi, a sha karatu, fununu daban-daban, amma wanda za a samu madarar san manzon Allah ba su da yawa. Wannan tana daga ciki. Muna fata Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara yawaita mata albarka, shi kuma Allah ya ja kwanansa, ya daɗe shekaru da yawa, irin 150 ɗin nan ko ai ba mamaki. Mu mun ga mai 360 ma mun je mun ziyarce shi, Shirin Musa na Zaria ko mun je, duk dattijo irin su Malam Gali nan suwaye da an san lokacin da muka yi ta zuwa Zaria muna ziyartarsa, shekararsa 360, lafiya kalau. Ka shiga cewa Abul Fatai yana barin gurin, bai fi awa ɗaya da barin ziyarta ba ranar da muka je, mu kuma muka sauka. Kuma hannu da hannu ice ya karɓi ɗariƙa wurin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ne ya ba shi ɗariƙa hannu da hannu. Yace zaman ma a Zaria ma yau kawai shekara 170, shekararsa 360, Shehu Musa. To ina laifi in mun ga ko dai ba a yi 150 ba malam, ko aka yi da 20 ai yayi ko. Allah ya maimaita mana, Allah ya kara mana san manzo Allah. Ko shekara nawa za manzo Allah ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa. Ko shekara nawa za ka yi, inda za a amfanar da halitta, to abin da ake so kenan. Allah ya kara mana muhabba, Allah ya maimaita mana. Mai salatul fati.
اللهم صل.
Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari midar. Magabatan mu Allah ya jaddada musu rahama, magabatan mu Allah ya jaddada musu rahama. Ta mu ta zo, Allah ya ba mu khatimatu sa'ada, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya ba mu ilimi na tsoronka, Allah ya kara mana san manzo Allah. Wanda suka shayar da mu wannan ainihin bayanai, Allah ya kara musu haske, Allah ya biya bukatun mu baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka bi habibika sayyidina Muhammad nabi rahmati ya sayyidina Muhammad, inna natawassalu bika bi jahika innaka anta fina hawaijana bi jahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. An faɗi naka ne gobe? An faɗa? To in kuma faɗa? To za a yi maulidi na Malam Umar gobe insha Allah a can Rimin Auzurawa, gobe za a yi insha Allah. Da na dawo daga Zaria gurin ka zan zarto. Dan gobe mana da shi a can insha Allah. To wace ce fa? To a baka man.
Mun ga 'yan uwa a media sun yi wani shiri na gangami a nan Kano, saboda ana ta mana gori, abin ba daɗi. Na state garuruwa a ce ai duk wani abu na ɓatanci sai a ce Kano kaza, abin ba daɗi. To 'yan uwa sun yi wani gangami na suka yi wani shiri wa Yawmar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sun ce mutum miliyan 1 ne za su taru a Kano, za a haɗu kawai a yi ta yaban Annabi, a yi ta karatun dala'ilu, a yi ta karatun ishiriniya. To na ga 'yan other state suna nema su karɓi mana abin, to shine na ga bari mu sanar da 'yan uwa da ai shiri. 26 November ne yawa, 26 ga November, kuma Lahadi ta sama kenan. Sai a ci gaba da bibiyar social media, za a dinga ganin a sanarwar da updating akan me ake ciki. Amma dai yanzu ranar aka sanar, Lahadi ɗin nan, wannan watan, Lahadi ta sama, eh, October kenan ko? Yawwa, 26 ga October, Lahadi ta sama. Eh, Lahadi ta sama zai kama. Yawwa, ranan masu an ai za a sa fararen kaya, wanda Allah ya sa yana da su, za a fito, masu ishiriniya a fito ana ishiriniya, Masu diwani, masu dala'ilu, masu alburda, ranar da ta Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, za su faɗi waje, a ci gaba da bin social media. Yanzu dai sanarwa ake yi a san ranar Lahadi ta sama akwai wannan, da haka a ci gaba da bin social media za su na a yadda dai yanzu suke faɗa, kamar ma a haɗin nan, filin ma a nan za a haɗu, filin nan na ma'a. Yawwa, wanda bai sani ma ya tambayi filin ma'a insha Allah. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.